Shaƙuwana da Haidar sosai. Sosai, like sosai, because duk abin da Haidar ba zai iya gaya ma wani ba, komai rashin daɗin shi ko ya yake, ni yana iya zaune da ni ya gaya min. Sometimes ma zai ce min, "Mami, zan gaya miki wani abu amma na san zaki faɗa, amma ki tsaya ki gama ji." So duk yanda abu yake, duk yanda abu yake, komai rashin kyan shi, Haidar yana confiding in me, like zai gaya min ko ya abin yake. Like kusancin uwa da ɗa dai sosai sosai. Ka san akwai abin idan ana maka, an maka yau, an maka gobe, an maka, mutanen nan ba fin ƙarfin ka suka yi ba. And kamar yadda na faɗi, ba su san ka ba, ba su taɓa zama da kai ba. Like ba abin da suka sani a kanka, kawai sai su yi judging ɗinka based on abin da suka gani, wanda kuma Allah kan shi ma ya haramta hakan. Sunana Amina Uba Hassan. An haife ni, na yi primary school, na yi secondary school, na yi diploma na a garin Kaduna. Komai na dai a garin Kaduna na yi. Kafin daga baya na dawo Kano, na yi HND na. Daga nan kuma na shiga harkar film. Ya aka yi na shiga film? Friends ɗina. So suka dinga cewa zan iya, zan iya, you be a good actress, you kaza kaza, you kaza. Yin ce, "Okay, let me give it a try." Ba zan ce wani ya kai ni ba, magana muka yi da Sani Danja, kuma ya ga yes zan iya, ya gwada ni. Yeah, abu ne wanda like muna so, abu ne wanda ke faruwa. Duk abin da muka yi a cikin Unravel Hearts abu ne wanda yake faruwa a zahiri. So mun yi bakin ƙoƙarinmu akan mu ga cewa mun nuna abun sosai ya zama kamar da gaske ne, kamar da mutane suka gani. Both soyayyan da kuma ɗan misunderstandings ɗin da aka samu. Like mun nuna shi sosai mutane su gani kamar da gaske ne, because abu ne da ke faruwa a gidaje da yawa. In bai faruwa a gidanka, yana faruwa a gidan wancan. So shine kawai. Eh, shi ma a wannan na farko daga inda muka fara shine akwai postan da muka yi. Akwai inda ya zauna, ina tsaye na dafa shi. Na ana ta surutu, ana ta surutu, ana har yau wasu ma idan aka in suka gani suna surutu akai. So surutun ba a daina ba ana kai. Zan iya cewa na yi tun da muka fara shooting. Na farko saboda wannan ɗin Yakub, me, sorry, Aminu Saira ne, Malam Aminu Saira, that's number one, wanda kowa ya san irin hits ɗin da yake yi a Kannywood. And secondly, bayan mun je mun fara shooting, kawai like ina da wannan confidence ɗin cewa zan iya. So kawai like na san zuciya na bani cewa zai karɓo. Yes, but mostly a social media, a comment section. Mai yau kuɗi dama kalla idanta da ganinta tana da son kuɗi kaza kaza. Kowa dai na faɗin wannan ɗin shi. Ya na yi fuskanta wannan. Eh, amma ba kamar yadda ne ala. Kowa na son kuɗi. Waye baya son kuɗi? Kowa na son kuɗi. Na farko zan ce respect a cikin Kannywood because akwai wannan girmamawa. Like ina girmama su, ni ma suna girmama ni. Reason is saboda knowing cewa an san cewa an san wane ne ex ɗina, kuma I'm a mother, uwa ce ni. So wannan ina akwai respect, ina samun wannan sosai. Both gurin actors ɗin da crews ɗin duka. Kawai. I don't know, kawai. Kai, shaƙuwana da Haidar sosai. Sosai, like sosai, because duk abin da Haidar ba zai iya gaya ma wani ba, komai rashin daɗin shi ko ya yake, ni yana iya zaune da ni ya gaya min. Sometimes ma zai ce min, Mami, zan gaya miki wani abu, amma na san zaki faɗa, amma ki tsaya ki gama ji. So duk yanda abu yake, duk yanda abu yake, komai rashin kyan shi, har yana confiding in me, like zai gaya min ko ya abin yake. Like kusancin uwa da ɗa dai sosai sosai. So ɗaya na taɓa yi ba, shine ake ta babbaza, because ka san akwai abin idan ana maka, an maka yau, an maka gobe, an maka, mutanen nan ba fin ƙarfin ka suka yi ba. And kamar yadda na faɗi, ba su san ka ba, ba su taɓa zama da kai ba, like ba abin da suka sani a kanka, kawai sai su yi judging ɗinka based on abin da suka gani, wanda kuma Allah kan shi ma ya haramta hakan. So akwai zafi. So wani lokacin kawai dole an maka ɗaya, biyu, uku, kaɗan retaliating, but na wuce wannan yanzu. In za ka daɗe kana yi, ka ta yi, ka ta yi, ka ta yi, wallahi ba ma san kana yi ba. Abin da ya zama min dole shi nake yi. Eh, da ina so, da ina cewa zan, saboda aure, maybe zan iya dinga directing and ko in dinga producing, but sai na zo na ga directing din tun ana yi a gabana, na ga kai wanda lokacin zama in koya gaskiya. Gwara ma dai producing din, ina sa ran insha Allah. Though I think zan iya aure in ci gaba da wannan, ina na ɗauke shi sana'a, as far as muna da understanding da ni da wanda zan aura. Soon insha Allah. Ba ƙauna ba ne, respect ne kawai. Mun mutunta juna. Like I always da na ce ba zan ƙara magana akan sha interviews ina ba, but abu ne da aka ce akwai ɗa tsakani. So wani abun in kana faɗi dole sai ya shigo, something like that dai. Ballantana abin da ya shafa industry, tunda yana cikin industry nan. So bayan da zan yi. Shekaru babba, wanda ya girme ni sosai. Wanda ya girme ni sosai. Ina ɗan ji. मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ shine ina bala'in son ka.
Yanzu na Hajiya ta tashi daga bacci ake ce min wai G-Fresh. G-Fresh me kace? Ga wannan ka fara siyar ta tukunna. In ka siya sannan kuma ka dawo da King Musti kuɗinsa, sai ka yi min magana don babbar bura ubanka. In ba ni da gida a Kano, ai ina da shi a Abuja ko? Mallaki na na kaina ko? Matsiyaci. Ku ne in kun sai abu sai kun faɗa, like akan komai in kun siya sai kun faɗa. Ha! Ka fara ɗaukar 200,000 King Musti ka biya shi. Idan ka biya shi sai ka zo muyi magana. Sannan kuma waɗanda kuka bani haƙuri na tura muku 'ya'yan rakwacarsa one view na G-Fresh, kuka ban haƙuri kuka ce ka in tura, wallahi ya ƙara yi min bidiyo ɗaya na bashi 24 hours, wallahi sai na saki 'ya'yan rakwacen ɗan tsinanniya, tunda shi ba shi da hankali, baya duba mutunci. Sannan ke 'yar gidan Hamisu Gurgu, dan babbar bura ubanki, Allah ya tsine wa Hamisu Gurgu ya haifo mana jaraba. Allah ya tsine wa Hamisu Gurgu, i ɗoro wa Hamisu Gurgu jarabar duniya da ta lahira dan babbar bura uban. Ke har kina da bakin magana mai gidan karuwai, Hamisu Gurgu mai gidan karuwai, har kina da bakin magana ubanki da yake da gidan karuwai ɗaya a Gaida, ɗaya a Ɗorayi nan gidan dakali, shegiya tsinanniya mara tarbiyya. Sai na je kabarin Hamisu Gurgu na ɗauko kabarinsa na sa 'yan daba sun yi wa kabarin fitsari, in ba su yi vandalizing ɗin kabarin ba ma kenan, in ban sa an sassara shi ba a cikin kabarin, na sa sun mai fitsarin asuba, sun mai tuf, sun toɓa miyau don babbar bura ubanki. Ai in ba ka ƙi ji ba, ba za ka ƙi gani ba. Ba kuka ce ku mahaukata ba ne ba ku ji? To ni zan kawo ƙarshen Hamisu Gurgu don babbar bura ubansa yana can ƙasa dama yana karɓar azaba, shege ɗan iska. Sai da ya ridda fa kafin ya mutu. Sai da ya ridda da aka kama shi ya ce John sunan shi, har ya mutu bai koma musulunci ba. Yan babbar bura uba, ɗiyan asara waɗanda suka fi kowa abun kunya. Ke aski, uwarki aski, nan aka kawo uwarki inda kika san kwata kwalla arnan Togo, Jamila Hamisu Gurgu. Ai ke kafin a gama da ni ke aka fara gamawa da ke. Iyayenki ga su nan tumbur a TikTok.
Yarki sai gashi an fasa mata gindi, an mata cikin shege, kuka kashe ɗan. Yar bura uba, solve your problem first. Kai kuma na gaya maka yadda na cire update ɗin Maris Borno G Fresh. If I hear PM from your mouth, wallahi sai na saki 'ya'yan rakwacakka and nothing is gonna fucking happen. Nothing is gonna fucking happen, so mind your fucking business. Sannan na faɗa, ga tiya robata ko lamba babu. Kuna yi uwar daba tana sake ci gaba. Go and buy your own. If you buy am, ka zo kai faɗa da ni. Ai yanzu magana ake faɗa ake ta kuɗi da arziki ko da kuma bokaye da kuma 'yan daba da kuma hayaki las. Mu je zuwa.